La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To alhamdulillah, za mu tattauna akan darajoji da falala na wannan kwana 10 na farkon watan Zulhijja, wanda muke sa ran in Allah ya kai mu da rai da lafiya gobe za mu tashi 1 ga watan Zulhijja, gobe Laraba insha Allah. Wayannan kwanaki guda 10 suna da matuƙar daraja, suna da matuƙar girma a wajen Allah madaukakin sarki. Allah baya rantsewa da abu lagalaga, sai abu wanda yake da mahimmancin gaske. To Allah ya rantse da wannan rana ta 10 cikon waɗannan ranaku, kuma ya zo ya rantse da sauran kwanakin gaba ɗayansu guda 10, sannan ya rantse da ranan babban sallan, bayan ya rantse da asubahinta kuma ya rantse da rananta, sannan kuma ya rantse da ranan Arafa. Allah madaukakin sarki yana cewa wal fajr wa layalin ashr wal shafi wal watr. Wal fajr, Allah ya rantse da alfijir, wato asubahin ranan babban sallah, cikon waɗannan kwanuka guda 10, tunda kwanakin suna fara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ranan 9 shine ranan Arafa, ranan 10 ranan cikon wannan rana shine ranan sallah. To Allah ya rantse da asubahin wannan rana an wayi gari. Walayalin ashiri, kuma Allah ya rantse da dukkanin kwanakin guda 10 tun daga ranar farko har zuwa ranar babban sallah. Wa shafi'i, shafi'in nan shine ranar babban sallah din, ya rantse da alfijirinta, sallah asubahinta, kuma ya rantse da wannan rana gaba ɗaya. Wal watr, kuma ya rantse da wutiri na wato ranar Arafa kenan, saboda rana ne wanda yake wutiri, babu rana kamar sa. Saboda wannan rana ne rana Allah ya sa mata ranar zikiri, rana ce wanda idan mutum ya je Arfa ana so a yi kiran sallah guda ɗaya, amma a yi ta da ikama, a yi sallah azahar raka a biyu, sallan kasaru, a yi sallar la'asar, sannan a tashi a yi ikama, a yi la'asar sallah raka a biyu na kasaru. Kuma duk za a yi jam'u takdimin ne, a lokacin azahar za a yi azahar da la'asar gabaki ɗaya, saboda lokacin a bawa zikiri lokaci mai yalwa a yi zikiri a cikinsa, tunda rana ce ta zikiri, rana ce ta tasbihi da godewa Allah da addu'o'i. To abin takaici wanda ya kamata a ce bana dai ya zama jama'ar musulmin duniya suna wato jajanta wa juna ne, yadda aka samu ba a samu daman zuwa aikin hajji ba bana, iyakan wanda suke cikin ƙasar Saudiya su za su yi wannan. To wannan ya kamata a ce yan uwa musulmi a ta jajanta wa juna wannan bala'i da ya same mu. Wannan bala'i ba ƙaramin bala'i ba ne, ba a kan shi aka fara ba, amma mu a zamaninmu sai yanzu muka gan shi. Da haka mu wannan babban bala'i ne a wajenmu, muna roƙo Allah ya yafe mana. Shi Allah madaukakin sarki a duk inda ka roƙe shi zai karɓa, amma dai ya fi tabbatar da cewa ana karɓan addu'a a wajen Arafa. To ba a samu zuwa Arafa ba, to sai a yi amfani da waɗannan kwanaki guda 10 da muke da azumi ne, istighfari ne, salatin annabi ne, la ilaha illallah ne, yawan karatun alkur'ani, addu'o'i, mai ta roƙon Allah, Allah ya yaye mana wannan bala'i da ma sauran bala'o'i gaba ɗaya.
To wannan rana saboda girmanta, saboda darajarta, shi yasa ta zama rana wutiri. A yi zikiri, Allah ya ce yanda rana ta fito ka zo wannan wuri kai Alhaji, rana ta faɗi maka a wannan waje, yanda rana ta faɗi nan haka zunubanka suka zube gaba ɗaya, ka dawo kamar da ranar da mahaifiyarka ta haife ka. To kaga wannan rana rana ce mai girma, rana ce mai daraja, rana ce mai kima, yadda musulmi ba za su yi wasa da ita ba. To bana ba a samu dama haka ba, to sai a yi ƙoƙari a duk inda ake a yi ta'addu'o'i saboda Allah ya yi mana wannan bala'i. To wayannan kwanaki 10 inda Allah ya rantse da su kenan a cikin Alkur'ani, wal fajr wal layalin ashr wal shaf'i wal watr. Idan muka dawo kan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai hadisai da dama da suke bayani akan kima da darajoji da falala na waɗannan kwanaki. An karɓo wani hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, yadda Allah tabbata gare su, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma min ayyamin al'amalu salih fiha ahabbu ila Allah azza wa jalla min hadhihi al-ayyam. Wato babu waɗansu kwanaki daga cikin kwanakin da Allah yake so a aikata ayyuka masu kyau a ciki fiye da waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja wanda za su fara gobe. Yani ayyamul ashir, ana nufin kwana 10 na Zulhijja. Qalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah? Qala ya ce walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah, illa rajulan, sai dai mutum kharaja bi nafsihi, ya fita da kansa, wa malihi, da dukiyarsa, thumma lam yarja min zalika bi shay, ya zama ya dawo bai dawo da koi ba, kai kansa ma bai dawo da shi ba balle dukiyar tasa, ya zama ya yi shahada kenan. To shi da darajar su zai zama ɗaya ga wanda ya raya waɗannan darare guda 10 ko waɗannan kwanaki guda 10 yana bautan Allah a cikinsu. Allah ya ba mu ikon bauta masa a cikin waɗannan kwanaki. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Baihaqi suka rawaice shi. Hadisi na biyu shi ma daga wajen Abdullahi dan Abbas din dai radiyallahu anhuma, yadda Allah tabbata gare su, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma min ayyamin a'zamu inda Allah, ba waɗansu kwanuka wanda suke da daraja suka fi girma a wajen Allah, wala ahabbu ila Allah, ba waɗansu kwanaki da suka fi soyuwa a wajen Allah, al'amalu fihinna, aikin kirki a cikinsu, min ayyamil ashri, a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na Zulhijja. Fa akthiru fihinna min at-tasbih, da haka ku yawaita yin tasbihi a ciki, wa tahmidi, da yawan godiya wa Allah, wa tahlili, da yawan la ilaha illallah, wa takbiri, da yawan Allahu akbar. To kaga mutum a cikin wannan kwanaki ya yawaita cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, mutum ya yawaita yi. Wannan hadisi rawahu Tabarani bi isnadin jayyid, Imam Tabarani ya rawaita wannan hadisi, wal Baihaqi, Imam al Baihaqi shi ma ya rawaice shi bi isnadin la ba'sa bihi, da isnadin da babu laifi a tattare da shi, illa annahu qala, sai dai shi ya kara da cewa fa akthiru fihinna min at-tahlili, a yawaita yin la ilaha illallah a ciki, wa takbiri, da yawan Allahu akbar, wa zikrullahi, da yawan ambaton Allah, wa inna siyama yawmin minha, sani azumin rana ɗaya a cikin waɗannan kwanaki guda 10, ya bi siyami sana, yana matsayin ana lissafe shi a matsayin azumin shekara guda. Wal amalu fihinna, aikin kirki a cikinsu, yudha'afu bi 700 dha'af, in mutum ya aikin alheri a ciki to za a ninka masa lada sau 700. In kai aikin kirki guda ɗaya cikin waɗannan kwanaki to za a baka lada 700, maimakon a baka lada 1 ko 10 to sai a baka lada 700. Hadisi na gaba an karbo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu ayin Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce ma min ayyamin, ba waɗansu kwanaki, ahabbu ila Allah, wanda suke soyuwa a wajen Allah, suka fi soyuwa a wajen Allah, an yi ta'abbadu lahu fiya, a bauta masa da su a ciki, min ashar min zulhijja, fiye da kwana 10 zulhijja. Ya dulu siyami kulli yawmin minha bi siyami sana, wato kowace rana aka yi azumi ɗaya a ciki yana matsayin azumin shekara guda ne. Wa qiyamu kulli lailatin minha, tsayuwan kowane dare a cikin daren, bi qiyami lailatul qadri, yana matsayin tsayuwan daren lailatul qadri ne. Wannan hadisi Imam Tirmizi da Imam Ibn Majah da Imam Al-Baihaqi suka rawaito wannan hadisi. Hadisi na gaba an karbo daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu kala ya ce kana yuqalu fi ayyamil ashri bi kulli yawmin alfu yawmin.
Anas ibn Malikin yana cewa, shi wannan hadisi ne na mawqufi akan sahabi, sahabi ne ya faɗi wannan hadisi, shine Anas ibn Malikin. Kana yuqalu, yace ya kasance ana faɗi fi ayyamil ashri, kwana 10 nan, bi kulli yawmin alfu yawmin, kowace rana tana matsayin kwana 1000 ne. Wa yawmu Arafa, amma ranar Arafa ita tana matsayin 10,000 yawmin, kwana 10,000 ne. Qala yani fil fadli, yana nufin a wajen falala, a wajen aiki. Wannan hadisi na Anas wanda ya rawaito shi Imam al-Baihaqi da isnadi wanda babu laifi a cikinsa. To kaga waɗannan hadisai, bayan wannan aya da muka faɗa da wannan hadisi, yana nuna mana cewa wannan kwanaki guda 10 ko guda 9 zuwa na ƙarshen na 10 ran da za a yi layya, to kwanaki ne wanda suke da matuƙar daraja da girma. Tun farko dai na gaya maka cewa Allah ya rantse da waɗannan kwanaki, ya rantse da alfijirin wannan rana, ya rantse da darare 10 na wannan rana, ya rantse da wato ranan babban sallah ɗin, kuma ya rantse da ranan Arfa, duka saboda kimarsu da darajarsu na wa'innan ranaku. Kuma an kwaɗaitar da yawan tasbihi, da yawan tahmidi, da yawan tahalili, da yawan takbiri, da yawan azumi, da yawan karatun Alkur'ani. Da haka ina jan hankalinmu mu dage mu koma ga Allah ya yaye mana wannan bala'o'i da muka samu kanmu a ciki na wannan coronavirus da makamantansa, da tsadan abinci da tsadar rayuwa. Mu koma mu roƙi Allah, Allah ya yaye mana wannan bala'i. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon bauta masa yadda ya kamata a cikin waɗannan kwanaki, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu ikon raya waɗannan darare da ibadoji da addu'o'i da zikirori da karatun Alkur'ani, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.